Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya da kuma Explained. Kamala Harris, Vice President na ƙasar America, shugaban ƙasar America Joe Biden ya tura ta ta yi maza-maza ta tafi wani ziyarar Africa. Ta tafi Ghana, Tanzania da kuma Zambia. Me za ta je yi? Me za ta je yi? Menene suke bukatan cikin wannan tafiyan da aka aike ta ta tafi daga Africa? Za mu dudduba cikin wannan. Sa'an nan kuma tsohon shugaban ƙasar America Donald Trump, shi kuma wuri ya zafi yau. Akwai wani maganin da ya da safen nan wanda mutane gaskiya sun nuna wani ɓacin ransu, suka ce wai yana so ya yi wani abu, wai yana so ya yi wani abu, shi kuma wai ba wani abu yake so ya yi ba. Amma kan wannan episode mun shiga wurin na kuma mu fahimtar da mutane abin da ke gudana right here on Qibla FM. Let's go. Na'am, gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Kan wannan site mu akwai shirye-shirye mu kala-kala, ko shirin mu na jiya in ka su wannan shiri, ko na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shigan da suka wuce, a kan wannan site na qiblafm.com za ku same su ku listen. Mu je straight away. Kamala Harris na ce ita ne mataimakiya ko mataimakan wato shugaban ƙasar na Nigeria, ina wato expert in Hausa su taking shi on. Ita ne Vice President of the United States. President Joe Biden, tun da ya doki mulkin ƙasar America, ya mai da hankalin shi kan continent na Africa, ya mai da hankalin shi wurin nan. Na ce ya mai da hankalin shi wurin nan compared to abin da wato tsohon shugaban kasa Donald Trump ya yi. Da shi Trump ya zo daga kan mulkin America, gaskiya a fahimtar mutane da dama ya rena Africa kuma bai kula da Africa yadda ya kamata ba. To wannan mutane suka ce, experts suka ce wai babban kuskure ne, domin da shi Trump ya zo ya sideline Africa, shi ba yan Chinese, China dama suka pay attention to Africa, suka shigo wurin nan suna wato kasuwanci, etc etc, wanda ake gani shi ya bari garukan Africa da dama suka koma da abutansu zuwa wato Beijing, suka gan kamar Beijing ita ne abokinsu, ita ne kuma wanda za ta taimake su su ci gaba. To wannan kuma ya kai America baya cikin relations na America da kuma Africa. Amma da shi Joe Biden ya zo, ya juya wannan abin, ya mai da hankalin shi back on Africa. In mun tuna, Secretary of wato State, Secretary of State na America Anthony wato Blinken, last year kawai ya je ziyaran Africa ƙasashe daban-daban. Ya tafi South Africa, ya tafi DR Congo, ya tafi Morocco, ya tafi Algeria, ya tafi Rwanda. Ƙasashe guda guda huɗu kenan. This is wannan shekaran da ya wuce ta ƙarshen shi kenan. Sannan kuma gashi na yanzu kuma ya tura wato Vice President Kamala, ita kuma ta tafi Ghana. On the 26 za ta tafi Ghana, sauran kwana 2 ta land daga Ghana. In ta kare daga Ghana, ta tafi Tanzania. In ta bar Tanzania, ta je Zambia. Duka wai za ta je ne for business. Amma wani reporting da yake White House sun bayar, suka ce wai tafiyanta nan ba za ta je ne domin China ba, a'a, za ta je ne ta yi magana da garukan Africa, ta gaya musu su expand options, bi mana kar su sa kwando su duka, kwai su duka cikin kwando ɗaya. Wai yana cikin abin da za ta faɗi musu. Ghana, Nigeria, ina ne, Tanzania, wai kar su sa kwai su duka cikin kwando ɗaya. Na farko kenan. Sannan kuma ta yi magana da presidentin Ghana da Tanzania da Zambia game da security cikin kasashensu da kuma Africa. Wurin kuma ta touch a wannan wurin nan. Kuma akwai bashi, bashuka kan Africa da yawa. COVID-19 da ya zo ya bari wannan bashi ya hau. To bashi wasu tsakanin garukan Africa ne da kuma China. To wannan kuma China kuma su kuma sun yi magana, suka ce wai suna so su yi tattaunawa tsakanin su da Africa yadda za a yi a wannan wato bashukan nan.
Eh, wannan bashi su kan yadda za su settle. To wannan Africa kuma, abin da ya dami Africa su da yawa kenan, bashi, shanin abinci da kuma security, shanin tsaro. To wurin nan kuma in ka duba abin da Kamala za ta je ta yi wurin nan, ta focus kan wannan areas nan duka. Shi yasa da alama wato Kamala da wato President Biden sun fahimce kaman wannan magana ne ya kamata su sa kulawa da shi, kar su zo kullum batun democracy za su je su ce yi a ƙarfafa democracy, a ƙarfafa democracy, amma mutane na yunwa, mutane bashi ya yawa kansu. Ka gani, dole sun entertain wannan abin da China take kawo musu nan. To shi yasa wannan visit na Kamala ta tafi. Sa'ad nan kuma daga Ghana ta visit Cape Coast wato Castle. Wannan Cape Coast Castle yana nan cikin Ghana, inda aka bi da wasu kakanninmu slaves, aka bi da su aka kawo su ƙasashen waje, America da sauransu. Wai ta bi wannan wurin nan a gwada mata, ta tour wannan area nan. Bayan ta kare, ta kuma magana da irin wannan effect, irin wahalan da wannan abin ya kawo ma Africa yau. Ta yi magana kan shi kuma, domin ita Kamala ita ne farko bakar mace da aka ta zama vice president na America. Shi sa abin na wannan visit historic visit ne, historic visit ne. Sannan kuma ana pay close attention abin da za ta je ta kai, wani deal za su make daga Ghana, Tanzania da kuma Zambia. Duniya na kallon ta. Muna hope ya yi successful, ya so su kawo wani alheri su ba Africa. Domin ka ce Africa ta expand options, ka ta sa kwayinta duka cikin kwando ɗaya. Ya kamata ka present mata wasu kwandunan kuma da za su sassa kwai ciki. Ka gani, sannan kuma in dai suka sa wanzu kajin su cikin wannan kwando kuma, ya kamata kajin sun ya su yi kwai. Shi yasa suna Africa muna need option. Shi yasa ita Kamala wannan maganan da ta ce wai a expand wannan option nan, su ba da option da yake bai daure annayen garukan Africa, bai daune a arnukansu, bi ma'ana options da yake zai kawo musu alkhairi. Amma in dai suka saura kan democracy, a ƙarfafa democracy, she China na zuwa da wato investment, China na zuwa da wani maganan ya za mu yi bashin da ke kan kunnan a sayar bashin nan, China na zuwa da batun za su help ku develop infrastructure da sauransu. Ta wannan ya yi difficult ma United States in Africa, inda United States ba su so ma sa hankali ta wannan wuraren nan ba. Shine solution na. Shi sa zuwanta za ta je ta visit Ghana, Tanzania da Zambia. Very good move by President Joe Biden. Very good move. Ya ga kurakuran da ke cikin abin da wato Donald Trump ya yi lokacin da yake mulki shi da Africa. Gaskiya tsakanin shi da Africa ya yi zafi. A su akwai wasu kalmomi ma da yake Trump ya use ya describe Africa wanda ya bari mutane kuma suka yi zafi. Mun ce Donald Trump, shi kuma Trump kuma yana cikin ruwan zafi gaskiya. Yau da safin nan Donald ya yi magana, maganan da ya yi kuma ya firgitar da mutane. Donald Trump yana da wani case daga New York. Wannan case nan wato ya ce ko yana gan alama kamar an kusa kama shi. To in sai ya ce in aka kama shi, in ji shi, wai an yi tashi hankali, an yi rigigimu, yana rubutawa kan social media. To yake gema supporters shi kuma wai su fito su yi zanga-zanga da sauransu, amma ba kama shi ba tukuna. To wannan wasu suka kama alama ne, ya san kama abin na zuwa. To me yasa za kama shi? Me ya yi? Wani irin case ne wannan case ga tsakanin tsohon shugaban kasan America Donald Trump da wata mata ana kiranta Stormy wato Daniels? Ita wannan matan ga yar fina-finan, wato fina-finan banzan na wani yana zan wadda shi kenan, bi ma'ana fina-finan lalata aikinta kenan. To wannan matan 2018 maganan ya fito koyi ne shiga koyi na kaman ita da Trump sun taba samun wani affair, sun taba farkanci, in ji matan nan. Wasu yi farkanci. To da suka yi wannan farkanci, Matan ta fito ta ce za ta fito ta gaya ma duniya abin da ya shiga tsakani ta da Trump, inda suka gamu da ababen da suka yi duka, wai za ta faɗi. To daga nan lawyer shi Donald Trump wannan lokaci shi ya ce wai Trump ya sa shi aiki kamar ya je ya gan matan nan maza maza su samu wani yarjejeniya tsakaninsu. To wannan yarjejeniyan nan tsakaninsu shine me? Shine a biya ta kuɗi, ya so ta kama bakinta ta yi shuru. Shine wannan yarjejeniyan nan, in ji wannan lawyer na Trump wannan lokaci. To amma shi Donald Trump ya ce karya ne, bai yi ba. Lawyer shi nan kuma wannan lokacin kan wannan maganan guda-guda shi aka kama shi, aka kai shi kurkuku. Ina ce sunan shi Andrew kenan. Aka kai shi kurkuku kaman ya yi karya, ya taka dokoki yi wannan aikin nan. To shi Donald Trump kuma yana sai kan bakan shi wai bai sa ba. Shi wannan lawyer da aka kai shi kurkuku ya kawo cekin da yake an sign aka ba matan nan. Ya kawo cekin nan, cekin da ya nuna kaman gashi nan an biya kuɗi, kuma shi ya ce shi Donald Trump shi ya sa shi ya ba matan nan kuɗi. Kuna jin bayanin da kyau on Qibla FM. Wai Trump ya sa shi ya rubuta wannan cekin nan ya ba wannan matan nan wannan kuɗin, kuma sai ya rubuta ya ba ta $130,000. $130,000 ya ba ta. To, in ka ba wani mace kuɗi domin kan wani menene kusar wani case, menene matsalan nan? Me yasa ya zama zai zama mishi matsala? Me yasa ya zama ma Trump matsala? Abin da yasa cikin ƙasar mu American ga, duk lokacin da ka file, akwai takardun da kake yin shi ƙarshen kowane shekara. In ka file wannan takardun, kana rubutawa expenses, ababen da ka yi na kasuwanci, na menene, na legal representation, duk kuɗin da ka samu na sana'a da bashin da ka yi na kashe kuɗin. Ya kamata ka account, ka yi lissafin kan wannan takardun nan, sannan ka ba yan gari. To in ka ba wannan yan garin nan wannan takardun, she su kuma su duba su tabbatar komai ya daidai, bi ma'ana ba ka tuce kasan ba, ka biya adadin taxin da ya kamata, duka ana binciken shi. To nan ne suka ce cikin takaddun da shi Trump ya bar aka shirya mishi na shekaran nan, ba su rubuta kamar matan nan ya ba ta kuɗi domin sun yi lalata ko sun yi farkanci ba ne. A'a, wasu rubuta kamar bashi ne na legal representation, bi ma'ana wanda yake ya gano wato campaign da yake yi, takarar da yake yi, aikin shi dai na siyasan nan. Sai suka saka wannan lissafin na cikin wannan wato takardun. Shi sa according to dokan kuma, wannan ya ci karo da doka, domin in ya ce ya ba matan nan kuɗi ne, to akwai yanda za a bi da wannan kuɗin nan, akwai taxes da zai biya kai, akwai takardan da zai shirya musamman kan wannan. Amma she suka doki duka suka saka cikin wani takarda daban. Wannan takardan nan shi ya ba da wani fahimta daban kaman ga abin da yi da kuɗin, amma alhali ba haka nan ba ne. To wasu experts suka ce wa abin da ya sa yi haka nan, domin in ya rubuta wannan abin na cikin filings nan, ya sa a yadda da maganan matan nan da take yi kamar shi da ita kaza kaza nan, an yadda da maganan nan. Shi yasa ya kamata su sa shi under something else, su yi karya. To wai haka aka yi kuma aka yi karyan nan. Shi Trump kuma na cewa kaman duk da cewa wannan abin yana kan takardun shi, shi ba shi ya sa wani je yi ba. Lawyer shi kuma ya ce shi Trump ya sa shi ya je yi, yana sai kan bakan shi.
To, kan wannan case ɗin nan shi ne abin da shi tsohon shugaban kasa Donald, wato Trump, yake fargaba, yake samu wani intelligence kaman za a kama shi. Tun wato farkon wannan satin ga ya fara irin wannan magana, yana cewa kaman a wai ranar Talatan da ya wuce ya ji za kama shi, amma wato yana kiran masoyan shi su fito su yi zanga-zanga. Talatan ya kai ba kama shi ba. Ya ta rubuta maganganu kan social media. Yanzu kuma ya zo yana fadiwa kaman wai in aka kama shi to an yi rigingimu da sauransu da sauransu. To wannan wasu kuma suka ce wai irin wannan maganganu da furuci ya yi wato wannan shekaran da Joe Biden ya zo kan mulki, 2021 kenan, har aka je aka yi wannan zanga-zangan daga Capitol cikin Washington. Suna kama irin wannan magana yake yi, sun ce wai ya yi hattara, ya bar irin wannan furici, ya bari doka ta yi aiki kan shi. In dai ya break law ne, a deal da shi. In dai bai break law kuma ba ne, shi kenan ya samu sauƙi, amma ya bar abin da yake yi na. Shi kuma ya ce ba zai bari ba, domin in ji shi da wato masoyan shi kuma biyan shi sun ce wai political witch hunting ne, wai wannan siyasa ne sa aka zo da wannan case kan shi, ba wai domin ya wani laifi ba ne sam, wai bai yarda da wannan magana ba. Ita kuma matan nan da aka bata wannan kuɗi tana siye dindindin kama abin ya faru. Sa'an nan kuma akwai wasu takardu na wato da yake ya nuna magana tsakanin ita da shi. Takardun duka ta ba wato authorities an gani. Shi yasa wannan magana kan Trump ya yi ƙarfi, ya samu support, ya yi ƙarfi. Akwai wasu mutanen da yake da sun yi aiki da shi duka sun juyo, sun je sun testify kaman wannan abin nan gaskiya ne ya faru, kuma wannan kuɗin nan kuma ya san da zaman wannan kuɗi $130,000 da aka barin nan, wai ya san da zama. To wannan shine abin da ke a damun shi wannan tsohon shugaban America Donald Trump. To yanzu Donald Trump in aka kama shi kuma ko aka fito da wannan indictment, aka zo aka ce kaman ya commit wani crime, menene likely abin da zai faru? To wasu sun ce wai kare a indicting shi, a bari Biden ya fito da wuri-wuri ya zo ya ce ya yafe mishi, ko ya fito zai faɗi wannan abin na, domin in aka kama shi tsohon shugaban kasa Donald ya zama kunya ne ma wannan ofisin na, a ce kamar wani da ya taba zama ofisin na ga abin da ya yi. To wasu kuma mutanen da ke ɓangaren Joe Biden sun ce kar ya yi wannan abin na, ya bari doka ta yi aikinta. To ba san abin da Joe Biden zai yi inda aka kama Donald ba, domin former President Donald ya ce wai za kama shi. In an kama shi, mai Biden zai yi? To akwai ababen da zai yi. Biden ya yi fito yanzu nan ya zo ya ce don laifin da Donald Trump ya yi, wanda ya sani da wanda bai sani ba, laifin da ya yi ma ƙasar America, ya yafe ma wannan laifin duka, ya yafe wannan laifin. Ya yi zo ya yi wannan abin nan, ba shakka ya yi. Kuma ya yi haka nan, in dai irin wanga dokokin federal shi zai aiki kan wannan case, immediately case ya zama banza kenan, shi a yi wurgi da shi, a sa case nan shara. Ya yi wannan. Ko ya bari a kama shi a ci gaba da case ɗin. In aka ci gaba da case ɗin, ya zauna yana kallo ina case ɗin zai tafi. Bayan an kama mutum, a tuna an kai ka trial, an je a ajiye hujjojin da ya sa, dalilan da ya sa ka kama kan nan a gaban wato mutanen da yake za zaɓe su na kasa, members of the jury kenan. Su za su auna su decide sun yadda ka yi laifin ko ba ka yi ba. Bayan sun ce sun yadda ka yi laifin nan, ta wannan lokacin na an finding ka guilty kenan. Sai a ba shi judge ɗin da zai zauna case ɗin, sai a ba shi wannan alkalin dama shekaru nawa ya dace ya yanke maka na hukunci. To yanda processing yake kenan.
Sisa ba kai wurin nan ba, Biden ya yi zauna gefe ya bar a tafi wurin nan, sa'an nan ya fito ya zo ya yi magana. Ya yi wannan. Kuma wannan lokacin kuma in haka ya faru, in dai ya yafe mishi ne, so da yawa bai jira she an kai shi kurkuku. Ya fito ne ya yafe mishi domin kada a gan wannan tsohon shugaban kasan yana shiga, za a shiga da shi kurkuku. Ya yi wannan abin nan. Sa'an nan kuma in aka kama mutum, yan sanda cikin ƙasar mu American ga, da an kama ka ana kai ka kurkuku ne, an kai ka precinct nan na je a yi takardu. To wurin ana sa ka cikin wani baya dai, ba dai ka sha wani zafi na awa 2 kafin a kare takardun. In an kare wannan awa 2, sai a decide ya dace a baka bail wannan lokacin nan ko dai a tafi da ka kotu tukuna. To wani lokaci ana ya a yi sauri-sauri a samu ma wani bail da za a baka ka fita wurin nan ka tafi, amma case ɗin an buɗe. Za a yi ma irin wannan abin, za a yi ma Trump wannan abin nan, domin a je ce an kama shi amma ba sa shi cikin wannan kurkukun nan ba. Isa daga wurin ya shiga, bayan awa 1, 2, ta gan shi da mutanen shi sun fito cikin wannan prison da su koma gida. Sai a sa mishi wani dokoki, abin da zai yi da abin da bai yi har kafin a kare wannan cin wannan maganan nan. Kuma duka ya kamata ya yarda sannan a ba da belin nan. To ana yi mishi wannan abin nan. Shi yasa options na da yawa, amma matsayin shi na tsohon shugaban kasa bai da enough wato option. Inda yana shugaban kasa ne, to wanga ababen ga duka ba za ya mishi ba. Amma tsohon shugaban kasa ne. Shugaban kasa na yau Joe Biden shi ke da wasu iko ya pardon shi, ta shi kuma bai yi ba. Ya yi ko bai yi, ba mu sani ba. Amma in ya yi ne, in bai yi ba ne, mu Qibla FM muna nan a shirye mun kawo muku wannan bayanin nan da kuma updating nan. Mun kawo muku wannan abin nan. Domin tuna cikin tarihinmu na ƙasar mu America, an taba samun matsala lokacin da za a je a kulle wani shugaban kasa haka nan, most recent, Nixon, President Nixon. Wannan lokacin nan sauran kaɗan ya shiga cikin wannan kurkuku da sauransu. Sai maza maza wato Gerald Ford, President Ford ya fito ya zo ya ce duk laifin da, excuse me, duk laifin da Nixon ya yi, laifin da ya yi duka, wanda ya sani da wanda bai sani ba, ya yi against na ƙasar America, wai ya yafe mishi. Kan TV ya yi wannan abin, ya sign takardan nan. Daga nan Nixon shi kuma ya samu kwanciyar hankalin shi. Domin abin da ya sa shi tsohon shugaban kasan Gerald Ford ya yi ma Nixon haka nan, wai yana son ya hada wato hankulan mutanen kasan, domin a ganin shi in aka tafi da baban nan Nixon aka kai shi kurkuku, wai bai kawo haɗin kai, yana cikin dalilan shi. Shi yasa muna duba za a yi irin wannan na Nixon nan ne yanzu ko dai a'a, wannan lokacin ga Trump ya shiga kurkuku, ya je gidan yari. Ba mu sani ba. Qibla FM mun kawo muku all the wato good updates right here. Ku stay tuned. Website mu shine qiblafm.com. Until the next presentation, salam.